Kowace farin jinin ka yi. Salamu alaikum Alhaji Hassan.
Ibrahim.
Na'am, ga ka ga masu sauraro.
Ciyama.
Wato Ali Ibrahim, wannan waƙa da kasa ta dambu.
Eh.
Ita ce fa waƙa da ya fara yi wa dambu, a nan aka fara yin ta.
Na ina?
Wannan waƙa da kaji a gidan Jarba aka yi ta a wani ran sallah da dare.
To.
A nan ya fara yin ta kafin wasu su, kafin na sauran su biyo baya, kuma inda zaka san Shata da jiya da yake jan kiɗan yake jan waƙa kuma.
Eh.
Eh.
Yan amshin.
A nishaɗi yake yi ka.
Yadda basirar ta zo dan kowa waƙoƙin da yake masa ina san bai zuba kalamai kamar yadda ya zuba a wannan ba.
Oh.
Kuma ka san wani abu?
Eh.
Wai a ina za mu aje dambu? Ya ce idan ya tarar da mafarauta, shi ma sai ya ɗauko sandansa da wuƙaƙensa da komai.
Eh. Ai baka sani ba ne abin da ya faru a wannan sallan.
Eh.
Akwai riguna ne da Jarma ya kawo to aka ware wa Shata da mutanensa.
A'a, sai ya dambu.
Aka ce an ba wa dambu a jiya an ya zo a bashi, shi kuma dambu da ya tashi sai ya je rabar da wannan Sharma da ya zo ki ina kayan da aka ce a ba Shata, sai aka ce yana wajen dambu. Jarma ya ce kai dambu ina kaya, sai ya ce ai ya ba wa jarawan nan da suke zuwa daga Jos. Ya ba su ma su yi shiga irin na Ya ce to wa'annan wannan makaɗa ne, sai dambu ya ce ai duka ɗaya ne, duk dai makaɗan ne, ai duk dai mawaƙa duk bikin su da yayi.
Hausawa.
Wato ya iya kayan aididi, ya iya kayan bauɗarwa.
Duk abin da ya kama duk dai haka ne.
Eh.
Jarma sai ya dura dambun ashar. Aka dai fashe dariya kawai, Shata yi dariya. To na san a ranar na wannan abin da ya shiga ran Shata shine ya sa wanda dare aka zo aka da za a yi ɗauko wannan waƙa yayi ta.
Ya iya kayan ai daidai.
Ya iya kayan bauɗarwa.
Kayan ha'inci.
Ya iya kayan ha'inci. Kuma duk inda ka ji kwaram.
Dambu ne. Allah ya ji kan maza.
Ayu ayu.
Madalla, salamu alaikum.
To godiya.
Ciyama, mu kwana lafiya.
To mai sauraro da kaji Alhaji Hassan Hadi ya mana shari akan waƙar da buɗan bamba. Wannan waƙar ita kanta nema tana son lokacin da za mu ware musamman.
A nazarce ta da kyau.
A nazarce ta tare da abin nan. Dr. Lawan Ɗankwari.
Gaskiya ne. Na kullum.
Mati na iya kunya da shi da Basiri gidan malamai. Da Sha'aibu ɗan Karda da Nasiru ɗan Legas da Juma kafin Tasaye da Usman Rosi Kunya da Ɗahirin Masta layin Kandahar da Shehu Keriya Ɗanbatta. Suna tambayar waƙar da Shata ya yi wa Jibo na Yari. Jibo ne Jiban na Yari ko kuwa yarin daban Jiban yarin daban Jibo daban ɗin. Kuma wanda Ali ɗan Saraki ya yi wa waƙa ne? To shi dai Jibo na Yari wanda Shata yi wa waƙa a nan Kano yake. Shi kuma yarin Katsina daban, shi kuma a Katsina yake. Kuma in da kada an ce Jibo na Yari, waye Yari? Mai kula da kurkuku. Saboda haka Jibo shi na Yari ne, amma a ina? A nan Kano.
In kuma wanda yake tambaya ne wancan.
Shi kuma Wancan na Ali ɗan Saraki na Katsina ne. Ina fata kun gamsu.
To ai akwai kuma wanda ɗan ƙwairo iyo shi ma.
Wace?
Jibo Yari, Jibo Yari.
To ai
Na Shamaki uban Shamaki ke tura haushi.
Duk irin wadda Shatan yewa shi Jibo na Yarin wanda Shata yewa waƙa shi ne ɗan ƙwairo ya masa.
To na gane.
Ai kaga misali Alhaji Garba Edi na Kano Leshi.
mai kayan mota. Mai kayan leshi, eh.
Eh, to ai ka kuma dan ka gani Shata kuma ya masa.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Haka.
Saboda haka akwai waɗanda Shata yi wa waƙa yanzu suka masarkin Daura. Ai kaga ɗan ƙwairo ya masa waƙa fitacciya.
Haka ne.
Duk wanda abba ne ba Duk wanda abba ne ba Muhammad yana gaba dai.
Waƙoƙi ma kai. Gaskiya ne. Nan na kudu.
Eh.
Alfazazi unguwa uku.
To yake cewa
Shi ne mana saƙon fatan alheri kuma ya ce ashe dama akwai ɗaurin auren 'yarsa rana ita yau, Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Ubangiji Allah ya ara mana ran.
Ƙarfe 10:30 a gurin unguwar uku kai firamare.
Eh.
Lokon Alhaji Ayuba mai taba Alfazazi unguwa uku.
Domin kaga ai kaga na yi rashin abokina Siraji Muhammad wanda ya gama secondary school Gwarzo a 1979.
Allah ya sanya alheri. Allah sarki, wanda kace yana kwance asibiti?
Wanda na ce mai yana kwance a asibiti.
Allah ya gafarta masa.
cikin ikonsa je ya rasu.
Allah ya masa afuwa.
Akwai mutane da dama waɗanda suka aiko mana da saƙon gaisuwa.
Gaskiya ne.
Irin su Basiru Musa da Abdu Magaji Tumfafi da Shehu Kano da Bashiru Magaji Bunkure da Bashir Ayagi da Tijjani Isa Fegin Malu da Kabiru Kazaure.
To.
Da Haruna Karami.
To.
Da Kabiru Tela.
Tela Katama?
Eh.
To.
Akwai yayana ma Abdullahi Masu Buci, shi ma ya ce duk sati. To bari in ma gyara, sai dai duk mako. Kalmar sati Bature yana nufin Saturday, ita kuwa a Turanci take, amma in aka ce duk mako ana nufin kwanaki 7 shine mako.
Na kullum nan tambayar da Ɗanladi Dogo Garke mun jibur ike.
To me yake cewa?
Yace wai dan Allah Dr. Mamman Shata yayi wa tsohon gwamnan Kaduna Alhaji Daba Lera waƙa.
In ma dai ya masa ni ban ji ta ba wallahi.
To.
Ba ni da ita. Eh, akwai Muhammad Chamu, akwai sakataren yaɗa labaran majalisar mu ta Abdullahi Tijjani abin Tijjani Gwarzo, wato Sani Leda Koki, ya ce a gaya wa jama'a cewar Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo yana wa waɗanda duk suka aure da 'ya'yansu fatan alheri.
To madalla.
Marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya.
Amin. Nan kuma Nura Security Express Radio.
To.
Da wannan Inusa Tirijara Hotoro, sai su da Habu Shatsari.
To.
Duk su ne mana fatan alheri da fatan Allah ya samu wayi gari lafiya.
Yau baka gaida Bara'u babban
Ai wannan ai ka han shakun dum ne ai na kudu.
To.
Ka ce Kadimul Islama garkuwa Alhaji Bara'u babban gawo.
Na yi wa shi Ma'azu mai saifa tambaya.
To.
Na ce na ji na rabar yana cewa kai tashi biri tsohon makaryaci. Karen biki bai ɗau shawarar ka ba.
To.
Ya ce in ba shi minti ɗaya. Na ce menene karen biki ɗin? To amma dai tunda ba layin muka zo ko mun cinye lokacin mu.
Lokaci ya ja kan nan dai.
Mana afuwa. Amma dai na rambaɗe ne ya faɗa ba ni na faɗa ba.
Alhaji Inusa Tudun Wada.
To.
Da dattijo Alhaji Sa'idu Amina Ayagi.
To.
Da aran ma Malam Abdulhamidu Ali Muhammadu Dan Fulani mai taki babban mutum dattijon arziki ba.
Baka faɗi Muhammadu Dan Fulani ba. To
muna godiya Allah ta'ala ya sa mu wayi gari lafiya ya nuna mana mako mai zuwa lafiya.
Saboda ƙurewar lokaci nan baban Fati zai ɗiga aya sai Allah Ubangiji ya kai mu. In Allah ya kai mu mako na gaba muna da shiri na musamman akan waɗanda suka ba mu gudunmawa har arewa ta zama arewar ake jin tsoron mu. Yanzu kuwa mun zama kalangun takarda babu kiɗa sai shafa. Allah ka kiyaye. Shehu Kano ne yake tambaya ta, ya ce bari in tambayi. Eh, ya ce in tambayi Musa Baba, kai ne ɗan garin nan.
To.
Wai ina ce sabuwar unguwa akan a cikin birni a da?
A'a, yau a cikin birni ke magana ba a Yalwan Damai ba ta birnin kudu.
Shi Yalwan Damai ai sayan gyaɗa ya je shi Hamza sabuwar unguwa.
To.
Amma ɗan cikin birni ne.
To, sayan gyaɗar Hanza sabuwar unguwa. Sayan gaskiya biyan gaskiya.
Ba cuta ba cutarwa.
To, haka Shata ma ya faɗa.
To ai kuma ya riƙe talakawa, talakawa kuma sun kawo mai gyaɗa a Yalwar Damai ta jihar Jigawa a yanzu.
To.
To shi tambayar da yake ina ce sabuwar unguwar.
Na kulu ai ka ba wa mutane karatun su sha.
A'a.
A gaya wa da an
Kai ba sunanka Musa Baba Dala.
To na ji kai kuma sunanka Alhaji Ibrahim Baban Fati Kano.
A'a, bici ne.
A'a, Kano dai.
A'a. Sai dai ka ce to Shehu Kano.
Yawwa.
Sabuwar unguwa ga ta nan ya kasai.
To kaji.
Wadda kuke kira 'yan bita da an tsallaka wannan ganuwar.
To, kace nan ma jikin ƙofar Nasara.
Nan ya yi nisa ai. Eh to haka dai ka iya kiransa jikin ƙofar Nasarawa, amma dai layin
Dan buta wani ɗan ƙaramin layi mai kallon layin gidan Inuwa mai mai.
Yawwa, ba nan abin da ka san layin Balago.
Hauren Balogun.
Eh, hauren Balago.
Kurin ne dai na kudu.
To nan a nan ciki kaɗan da ka shiga.
Nan ne.
Nan ce sabuwar unguwa.
To madalla.
Ina fata ya gamsu.
Kuma ga waƙa ka saka ta Isa Abba.
To me ya daure maka kai anan?
A'a. Ni dai na ji ina sufeto.
Eh, Baba Sufeto Isa Abba.
Yawwa, sufeton na menene?
Sufeto na custom ne.
Na custom.
Eh.
Wato ya biyu Sani Audi kenan.
Eh, to ai lokacin ma shi da ya nasa zamanin.
Shi Isa Abba.
Eh.
To.
Ai Sani Audi ba shi nan ɓangaren kuma ma bai abin nan ba.
Ya bar aiki kenan ko?
A'a, ai Isa abin nan, shi Sani Audi ai ba aiki ya bari ba. Ai shi rasuwa
Yana tsaka da aikin?
Yana tsaka da aiki.
To shi Isa Abba fa?
Ai shi Isa Abba, shi Isa Abba shi kuma rasuwa ya a nan unguwar tasu a nan, a shi bayan ya yi ritaya ma ya dawo har ya buɗe ofis ɗin kansa a nan Fage wajen makarantar nan firamaren nan. To a nan ya buɗe ofis.
Mutumin wane gari ne?
Isa Abba? Ai ga zatona ban da tabbaci. Ko da yake malami na yana jin mu. Alhaji Tasu Mai Tangaran. Shi ya san Isa Abba amininsa ne.
Au to.
Kuma saboda haka shi kaɗai zai iya ba mu Labari, amma dai na san ya rasu shi ma.
labari. To Allah ya gafarta mu.
Amin dan Rasulullahi.
Inda kuma kace ofis a nan Fage.
Eh.
Kaga zaka kira shi mutumin Kano ko da zama izo yi.
A to ai baka sani ba. Ita Kano duk kowa da ka sani maraba da zuwa.
Haka yake.
A to misali ai kaga akwai wata unguwa Tudun Wada.
Haka zancen yake, ga Tudun Nufawa.
Ga Tudun Nufawa.
Ga Zangon Bari Bari.
Ga Agadasawa.
Ga Agadasa.
Ga Dandalin Turawa.
Dandalin Tura can Shatsari ba ta Dala.
Ga Ayagi.
Ga Ayagi. To, duk dai.
To kai ya gani ga Alfundiki.
Ga Alfundiki. Ga Kabara.
A to ai baka faɗi kuma ya sunan unguwar su nakan ba.
To Sarki mijin ya sarki takalmawa ke.
Sarki Labaran. Yawwa, to ai kaga shi ya kaga babadole ne.
Haka ne.
To
Shi dai Isa Abba mutumin koma na ina ne za a sanar nan gaba.
Zan sanar nan gaba in Allah ya so ya yarda.
Kuma Dr. Mamman Shata ya fito da shi, ya fito da aikinsa.
Eh, ayin ka kula duk waɗanda Shata yi wa waƙa. To zai fito da sana'arsu da garinsu, in ma za ka tsaya lalibe zai maka hannunka mai sanda ka daina laliban. Yanzu misali, Malam Babba na Ƙofar Gabas sai ce yana Azare a Ƙofar Gabas. Kaga karwa Eh, kuma dan ya daɗa kamba mashi sai ce cikar malami idan ya riga ya zo mu gan shi Ƙofar Gabas.
ka an fito da shi To, kamar yadda can ice ɗan maraya mai kayan mota.
Kaga shi ɗan maraya mai kayan mota sai ce zai je Kano birnin Dabo gun maraya mai kayan mota.
Yace kuma sarki
Da ya zo waƙar babana, ai a cikin waƙar ma cewa Haji Garban Bici ɗan Shehu. Ya Shata ya sake cewa in ba shi gida Garba, bincika shi can ofis, idan ba shi cikin ofis watakila ya je Kano. Ya ce ruga rufi gona ta yi. In baya gonarsa to kila ya tafi Kano garin Dawo. Kaga kenan nan shi ma abincin dai a nan ya nuna abin nan.
Haka ne.
Saboda haka mafi akasari.
Kuma yace sarki Labaran yace abin ni yake ba ƙauye yake ba.
To ka gani?